الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu matuƙar godiya zuwa ga Allah mai ikon kowa da komai, wanda ya sanya rayuwarmu ta kai daidai wannan lokaci a wannan yammaci na Alhamis, wanda yake yau 22 da watan Ramadan, wanda yau muna dare na 23, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda yake yau muna 13 ga wata na huɗu 2023, a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, a cikin wannan masallaci mai albarka da yake wannan anguwa ta Site Dipte, wanda muke gabatar da wannan tafsirin Alkur'ani mai girma tsawon wannan wata. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya tabbatar da dugaduganmu akan wannan addini na musulunci, kuma ya ba mu ikon aikata abin da muke faɗa a cikin lafuzzanmu da kuma cikin ayyukanmu, shi zamanto muna koyi da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar da muka yi bayani jiya, wanda insha Allah yau muke sa ran ko za mu kammala wannan tafsiri da muke yi, sakamakon lokaci ya taho kuma ana gabatar da wasu ayyuka wanda sai dai mu roƙi Allah madaukin sarki abin da muka yi samu da cikin mizani hasanat, da masu gabatarwa da masu zawwa suna mutaba wannan karatu da ake yi. Akwai tambayoyi da yawa da aka turo waɗanda wasu ba mu samu damun amsar su ba, wasu mafi yawansu suna da alaƙa ne, za ka iska tambaya ce ta shahi wata tambaya ‘yar uwata, sai hi zamanto cewa sai mu ba da ɗayan, koko shi zamanto an taɓa turo ta muka ba da amsarta, kuma bai da buƙatar cewa sai mun sake maimaita ta ko ɗan uwa ya sake rubuto irin wannan tambaya. A taƙaice tambayoyin da suka yi muna saura, daga ciki akwai ɗan uwa da yake tambaya dangane da salatu tahajjud, sallah da ake yi idan 10 na ƙarshe na Ramadan sun zo. Yake cewa ya ji wasu daga cikin malamai suna cewa wannan sallah bid'a ce, ba ta da asali. To ire-iren waɗannan ha'ula'i kusala yuridu naum wala yuridu nal khair. Idan kaga irin waɗanda ke waɗannan maganganun, to ragwage ne, ragwage ne waɗanda ba su da kataɓus. As-sahaba kanu yusalluna tahajjud jama'at fil masajid. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sallar tahajjud, sun yi wannan sallah, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yayi. Da kashi mutum yana furta irin waɗannan lafuzza, to ka san da cewa mutum ne rago ne. In kuma malami ne, to ka san da cewa ɗan san rai ne. Ɗayan biyu, Ko hi zamanto cewa bai san Alkur'ani ba, malami ne da ake girmama sa, ake mutunta sa, ake bashi darajar da ake bashi, amma bai da wani kaso, bai san komi cikin Alkur'ani ba. To kuma gashi wannan sallar da ake yi sallah ce ta masana Alkur'ani, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya ummun nas aqra'uhum likitabillah, wanda zai ba mutane sallah shine wanda ya fi sanin Alkur'ani. To daga bar asiri ne ya tonu a gane cewa bai san Alkur'ani ba, yanzu sai shi bid'antar da abun, shi ce bai da asali, kuma ƙarya yake yi, bai san Alkur'ani ba ne ba. Kuma ga matasa sun yi karatun Alkur'ani za su gane cewa bai san Alkur'ani ba, yanzu sai bid'antar da sallar. Ko zamanto dan son rai ne, rago ne, ko da ya san Alkur'anin ba zai iya fitowa cikin jama'a shi sallar ba, rago ne, ba zai iya ba, sai shi sanya wannan sallar ya ce bid'a ce, saboda shi ba zai iya fitowa ba, kuma ba zai iya sanya wani ya jagoranci inda yake ba da sallah ba. Waɗannan dalilan suke sanyawa kashi malami ya ce bid'a ne, amma ƙarya yake yi shi da kanshi ya ce wannan sallah ba ta da asali. Wannan magana ce ta rashin hujja da dalili. Kenan in kashi mutum ya ce haka nan, in malami ne to ka ɗoka ka auna cikin waɗanga maganu guda biyu, ko bai san Alkur'ani ba ko dan san rai ne. In kuma gama gari ne to shi kuma ka hita batun shi, bai da wani kaso na ilimi na addini na gane abin da yake sunna ne da abin da ba sunna ba ne ba. Ba mamaki taqalidi ne yake, in ya ji wani malami ya ce kaza, shi ma sai shi faɗa abin da wannan malamin ya ce. Wannan a taƙaice bai da hujja da dalili. A taƙaice dukkanin tambayoyin da an kai ta badawa mun sha ba da amsoshinsu, waɗanda ba su ji mun ba da amsar tambayar su ba sai su yi haƙuri. Ɗayan biyu ne, ko an ba da amsar ta, ko hi zamanto tana da alaƙa da wata tambaya da aka ba da, duk alama tambayar tana da ma'ana sun shafi junansu. Sai mu je a inda muka tsaya domin mu samu mu tuke inda muke so mu tsaya a cikin wannan karatun da za mu gabatar na ƙarshe a wannan daren. Muna karatu cikin Suratul Baqara, muna cikin aya ta 252, wanda a saman wannan aya muka kwana jiya, wanda yau bi iznillahi ta'ala za mu tashi aya ta 253. Allah yake cewa tilkar rusul faddalna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah yake cewa idan ba manta ba jiya Allah ya ba mu labarin abin da ya abku tsakanin rundunar Jalut da kuma Talut, abin da ya faru tsakankaninsu na jihadi. Talut shine muka ce shugaba kumanda wanda aka dora ya zamanto ya jagoranci wannan tawaga ta masu imani daga cikin Banu Isra'il, kamar da Allah yake cewa min ba'di Musa, waɗanda suka zo bayan Annabi Musa alaihi salam. Da kuma abin da ya faru da waccan tawaga ta kafirai, wanda mai shugabantar wannan tawaga shine Jalut.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin abin da ya afku ta har lokacin da aka samu wannan annabi Dawud ya samu nasara na kashe Jalut, wanda Allah ya ɗora sa, ya basa annabta, ya bashi hikima, sannan kuma ya sanar da shi abin da ya so ya sani, ya sanar da shi. To shine Allah sai ya ci gaba da ce mana tilkar rusulu, ai tilka qissatur rusul, wannan labari da aka ba da na annabawa, na manzanni, labarin da aka ba da, Allah madaukin sarki yake cewa faddalna ba'dahum ala ba'd. Su manzannin nan mun fifita sashen su akan sashi. Kenan tilka qissatur rusul, wannan labari da aka ba da na Jalut da na Annabi Dawud da sauran annabawa da muka yi bayani kansu, Allah yake cewa faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi. Allah sai ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin manzannin nan akwai waɗanda Allah ya yi magana da su. Wa rafa'a ba'dahum darajat, daga cikin sashen su Allah ya daga darajar wani sashi daga mi, daga cikin waɗannan manzanni. Kinan wannan shi zai nuna mana cewa manzanni su kankansu daraja su ba ɗaya ce ba. Allah yana fifita wani akan wani, tare da cewa dukkaninsu manzanni ne daga Allah madaukakin sarki. Shi yasa sai ya zo da lafazin faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya fifita wani sashe akan wani sashe. Sai kaga ga ɗa annabi ne, ga uba annabi ne, amma sai Allah shi fifita ɗan kan wata daraja da yabba ɗan, ya fifita ɗan akan uba, tare da cewa dukkaninsu mine ne, dukkaninsu annabawa ne daga Allah. Misali Annabi Sulaiman da ɗansa da mahaifinsa annabi Dawud. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga Annabi Sulaiman, ya bashi wani nau'i na hikima, ya bashi wani nau'i na mulki, ya bashi wani nau'i na basira, abinda bai ba mahaifinsa ba, kuma tare da cewa annabin Allah ne Dawud alaihi salam. Ta yadda ga annabi Dawud zai yi wani hukunci yayi kuskure kansa ko yayi ijtihadi kan wannan hukuncin, tare da cewa sai ka iska dan nasa ya zo ya gyara wannan hukuncin, kuma Allah madaukin sarki ya tabbatar da wannan hukuncin da dan yayi, tare da cewa dukkaninsu mi, dukkaninsu annabawa na. To shine Allah ke cewa faddalna ba'dahum ala ba'd. Wai manzannin su kankansu Allah ya fifita wani sashi akan wani sashi. Sai Allah ya faɗi kaɗan daga cikin fifikon, sai ke cewa minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya magana da su. Kaga su kankansu manzannin akwai waɗanda suka samu daraja, akwai waɗanda suka samu falalar magana da Allah. Allah na magana suna jin maganar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ai kuma sai mun kaga Allah bai faɗa muna ba, lam yubayyin huna hadha alladhi kallamahu Allah minhum, Allah bai bayyana muna ba daga cikin su annabawan wanne ne Allah yayi magana da shi daga cikin su. Amma in muka diba, wa qad bayyana anna minhum Musa alaihi salam, daga cikin su akwai Annabi Musa, Allah yayi magana da shi. Wa ala nabiyyina salatu wassalam, haka da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi qawlihi, fadar Allah da yake cewa wa kallama Allahu Musa taklima, lalle Allah yayi magana da Annabi Musa magana a cikin suratul nisa. Kuma sai ga Allah madaukakin sarki yana ce ma manzon mu sallallahu alaihi wasallam, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Allah zai daga daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓe shi akan mutane da ya bashi annabta, kuma da ya kasance yayi magana da Allah madaukakin sarki. Shi yasa Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa minhum man kallama Allah, daga cikin waɗanda Allah ya ce yayi magana da su, yani Musa, akwai Annabi Musa wa Muhammad sallallahu alaihima wa sallam, da annabi Muhammad tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare su su dukkan su. Wa kadhalika Adam kama warada fil hadis, haka annabi Adam shi ma Allah madaukakin sarki yayi magana kamar da aka samu a cikin hadisi wanda yake sahihi ne, hadisin Hibban.
Hadisin Hibban. Mi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Annabi yake cewa tukallimu Adam, Annabi Adam, taklimu Adam alwaridu fi sahih Ibn Hibban. Annabi Adam alaihi salam yayi magana da Allah madaukin sarki kamar da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yayi magana a cikin wannan hadisi na bi ma'ana Abi Dharr radiyallahu anhu. Kuma ga sai ga aya in muka duba, Allah madaukakin sarki yake cewa wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Daga misalin irin waɗannan ayoyi da Allah ya nuna mana cewa yayi magana da Annabi Adam. To waɗannan annabawa suna ɗaya daga cikin annabawan da Allah madaukakin sarki ya magana da su. Muna da Annabi Musa alaihi salam, muna da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ga Annabi Adam. To shine Allah ke cewa minhum man kallama Allah. Daga cikin annabawan nan akwai waɗanda Allah ya yi magana da su. Kaga wannan shi ke nuna ma cewa Allah shi magana da wasu annabi ko shi magana da wani annabi wata daraja ce, wata falala ce akan ƙarin annabtar da suke da ita. Allah sai ke cewa warafa'a ba'dahum darajat. Sannan Allah ya daga darajar wasu annabawa, Allah ya ba su fifiko, ya daga su akan wasu. Kaga ba ma annabawa ba, hatta mutane Allah madaukakin sarki yakan daga darajar wasu akan wasu. Haka Allah madaukakin sarki yake tsarin sa, haka Allah yake nufin sa, yake zartar da al'amuran sa da yaso. Sai Allah shi fifita wani akan wani daga cikin mutane, haka daga cikin ranaku sai kaga Allah ya fifita wata rana akan wata rana. Allah shi fifita wani wata akan wani wata. Sannan cikin manzannin ma sai Allah shi fifita wani manzo akan wani manzo. Hatta daga cikin mala'ikunsa Allah yakan fifita wasu mala'iku akan mi, akan wasu. Haka Allah yake tsarin sa. Duniya Allah bai yi mutane su zamanto ɗaya ba, bai yi duniya Allah ranaku su zamanto ɗaya ba, hatta watanni Allah ya fifita wasu akan su, hatta mala'ikunsa Allah ya fifita wasu akan wasu. To shine yake cewa warafa ba'dahum darajat. Allah yakan daga darajar wasu da wasu. Allah sai ce wa ataina Isa bana Maryam albayyinat. Haƙiƙa mun ba Annabi Isa albayyinat, sune ayoyinmu. Menene albayyinat? Sune irin yadda Allah ya hore masa zai iya warkar da mutunan da bai da lafiya. Kuturu zai iya warkar da shi, mutunan da ya mutu ma Annabi Isa Allah ya hore mishi zai iya tada shi. Wa idh tukhrijul mauta, kamar da Allah ce bi izini, kana iya tayar da matacce ka fitar da shi daga cikin kabarinsa tare da izini na. Gashi Allah ce wa tukallimun nas fil mahdi wa kahla, gashi kana magana da mutane suna kana cikin tsumman goyo, kana jinjiri. Wa iz takhluqa min at-tin ka hay'ati at-tayr fatanfakhu fihi ar-ruh bi izni. Allah yake cewa zaka yi mutum mutuni na wani tsuntsu, amma kuma ka sanya ma wannan tsuntsun ka busa masa rai, kuma shi tashi Allah ce da izini na. To shine wannan wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, shine cewa mun ba Annabi Isa albayyinat, waɗannan ayoyin suke bayyane. Allah sai ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafe shi, shi Annabi Isa, da ruhul qudus tare da mala'ika Jibril. Kaga wannan wani fifiko ne da Allah madaukakin sarki ya basa, amma duk fifikon su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana saman su. Tare da cewa hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi yake cewa ku bar fifita ni, ku bar fifita ni. Hadisin Annabi, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tukhayyiruni ala Musa. Wata rana ne aka samu ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ja'in ja da wani Bayahudi. Bayahudan ke cewa Annabi Musa ya yi annabinku, cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rigima ta shiga tsakanin shi da wannan sahabin Annabi. Wannan sahabin Annabi sai ya mare shi na cewa ya fifita Annabi Musa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rikici sai ya warce, sai aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba da bahasin abin da ya abku. Annabi saboda tawadi'unsa sai ke cewa la tukhayyurini ala Musa, kada ku hihita ni akan Annabi Musa. Yake cewa fa innan nas, yake cewa lalle su mutane yas'aquna yawmal qiyamati, za su tashi gaban Allah ranar tashin kiyama. Fa akunu awwal, sai in kasance ni ne na farko, Man yaqifu, wanda zai fara hitowa daga cikin kabarinsa. In shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in an yi busa, Annabi shine na farko wanda zai fara hitowa. Yake cewa fa idza Musa, sai in ga Annabi Musa ba tushun bi janibil arshi, ga Annabi Musa yana riƙe, yana jingine da wani ɓangare na al'arshi. Yake cewa ban sani ba, shin ya riga ni tashi ne, koko suman da yayi a nan duniya na cewa ya nemi ya ga Allah ido da ido? Allah ya ce wa lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Karshenta Allah madaukakin sarki da ya ce ba zai gansa ba, ya buƙaci cewa sai ya ga Allah ido da ido dan ya ji daɗin maganar Allah. Sai Allah ya ce walakin zur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kai duba zuwa ga wancan dutse, idan wannan dutsen ya tsaya to zaka ganni, da sannu zaka ganni. Falamma tajalla rabbahu liljabali sallati ja'alahu dakka wa kharra Musa sayqa. Lokacin da Allah ya bayyana wani ɓangare na hasken sa, wannan dutse sai ya rududduge, Annabi Musa sai ya kwado a some. To shine Annabi ke cewa ban sani ba, shin wannan suman da yayi Allah ya ɗauke masa wata mutuwa ce bai yi ba, ko ya riga ni tashi ne? Wai wannan tawadu ne, wannan fifiko ne, wannan wai ɗaukaka mutum ya mai da kai ne ƙasa ne, amma da tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaba daga cikin shugabanni, daga cikin annabawa, shine fifiko, shine mi, shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita. To Allah madaukakin sarki sai ya nuna mana cewa warafa ba'dahum darajat, sai ce wa ataina Isa ibn Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ƙarfafa Annabi Musa, Annabi Isa, tare da ya sanya mala'ika Jibril ya kasance tare da shi. Allah yake cewa walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatala alladhina min ba'dihim, da ba su yi yaki ba waɗannan waɗanda suka zo bayan annabawan nan, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, fa ce da cewa gaskiya da hujja littafi ya zo musu, amma sai ka iska suna yaƙi da junansu. Allah sai ce walakin ikhtalafu, sai dai sun saba, sun samu saɓani. Faminhum man amana, daga cikin su waɗannan mutanen akwai waɗanda suka yi imani. Allah ce wa minhum man kafar, daga cikin waɗannan mutanen akwai waɗanda suka kafirci, akwai waɗanda mi, akwai waɗanda suka kafirci. Wannan Allah na nuna mana cewa son Allah ne, haka Allah ya kaddara yaƙi da zai kasancewa bayan annabawa da saɓanin da za a samu tsakanin malamai ko ku tsakanin al'umma. Sai Allah ce daga ciki akwai waɗanda saɓanin zai kai su zuwa ga kafirci, kuma akwai waɗanda saɓanin zai sanya su zamanto tantagare masu imani. Allah ce walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatalu, da ba su yaƙi juna ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah shi yana aikata abin da ya so ne. Allah shi ke tsarin sa, wani ba zai cewa dan me aka yi kaza ba. Yana ɗaya daga cikin wannan aya da dalilai da malamai ke bayyanawa irin sabanin da ya afku tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka abu ne wanda Allah madaukin sarki ya tsara, kuma Annabi yayi ishara da wannan sabanin da zai zo. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suka ba da gaskiya, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar, ku bayar abin da muka arzuta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani wuni ya zo, inin da la bai'un fihi, inin da babu kasuwanci, babu saye da sayarwa, fihi a cikinsa, wala khullatun, kuma babu wata soyayya, wata abutta. Allah sai ce wala shafa'a, kuma a wannan wuni babu ceto, babu mi, babu ceto. Wannan aya ce da ke tsoratar da al'umma, da ke zaburar da dukkanin wani mai niyyar yin aikin alkhairi ya gaggauta. Ana son almusara'a, gaugawa wajen aikin alkhairi.
Kahin wata dama ko kahin wani wuni ya zo wanda za ka iya yin aikin alkhairin, Allah ba zai karɓa ba. Yadda za ka buƙaci ka yi wani abu na alkhairi da ya kamata ka yi shi tun da wuri, amma Allah maɗaukin sarki ba zai karɓa ba. Ai in muka duba, akwai hadisin Abu Musa al-Ashari, hadisi ne wanda akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓangaren ciyarwa da ɓangaren yin ayyukan alkhairi, annabi yake cewa la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun, lalle wani lokaci zai zo zuwa ga mutane, wani zamani zai zo, yatufu ar-rajulu fihi bis-sadaqati, mutum zai rinka yawo da sadaka da wani alkhairi da ya kamata shi, zai rinka yawo da shi, zai rinka yawo shina kai kawo, minan zahabi, tare da cewa ga zinari ga hannu ne, ga kuɗi, ga sefa ko ga wasu nau'uka na kuɗi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa summa la yajidu ahadan ya'khudhu minhu, ba zai samu mutum ƙwaya ɗaya ba wanda zai amsan masa wannan sadakar da yake yawo da ita. Kowa ta kan shi yake yi wannan lokaci, kuma tare da cewa kiyama bata tashi ba. Akwai lokacin da wani zai zo ya damƙa ma maƙudan kuɗi ka ce baka so, zai zo ya baka wani alkhairi mai ɗumbin yawa, zaka ce mishi baka so, saboda ko ka amshe shi ba unhwanin da zai ma. Lokaci ne yayi da ba saye ba sayarwa, kiyama ta yo gab, kowa ta kan shi yake yi, yana gudun ya amshi waɗannan kuɗi su zama mashi matsala, wa ma zai sayo, ina za shi, ina zai kashe waɗannan kuɗi. To shine nan Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana cewa wai ku bayar, ku yi alkhairi, ku yi ciyarwa, ku taimaka ma addini. Kaga Allah sai bai faɗi ba menene za a yi, ya dai ce an fi kumin ma razaqnakum, ku ciyar na daga abin da muka arzuta ku da shi. Ba a ce kuɗi ba, ba a ce abinci ba, ba a ce kaza ba. Duk wani abin da zaka yi ma addini, kai ƙoƙari kai mishi kahin wannan lokacin da zai zo. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa kahin wai lokacin da min qabli an ya'ti yawmun, kahin wannan lokaci ya zo, wani wuni la bai'un fihi, wannan wuni babu kasuwanci cikin sa. Ko da ma alamar kiyama bata zo ba, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ran mutun ya zo ga makogaro, mutum zai rinka cewa a ba wani kaza nawa, a ba wani kaza nawa, ayi aikin alkhairi da kaza, ayi akai makaranta, a gina kaza da kuɗi na da kaza. Annabi yake cewa alhali kuma wannan kuɗin da yake rarraba ba kuɗin shi ba ne ba, ya riga ya canye shi dan yana raye da lahiyar shi bai yi ba, sai yanzu ne da ya ga mutuwa ta zo masa gab, sannan zai fara waɗan ayi kaza. Kuma alhali waɗannan dukiya ba tashi bace ba, yanzu ta hita daga mi, ta hita daga hannunsa, ta koma tawa, ta koma ta magada. To Allah yake cewa ku yi ƙoƙari ku ciyar, ku yi ƙoƙari ku taimaka ma addini kafin wunin da zai zo, la bai'un fihi, inin da babu kasuwanci ciki, wala khullatun, babu wata dangantaka abuta da zaka yi da kai da wani ya kange ka, babu wannan abun. Sai Allah ya ce wala shafa'a, kun babu ceto a wannan lokaci. A wannan wuri Allah ya kore ceto, amma za mu gani akwai wasu ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki nan gaba ma za mu ga wani wuri da Allah zai ce muna akwai ceto, amma akwai ɓangaren da ba a yin ceto. Nan ba an kore ceto ba ne gaba ɗai, an kore ceto ne a wannan lokaci, kuma sannan shi ceton babu wanda zai irin yin shi face sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki, idan Allah ya ba da izini. Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, lalle kafirai, lalle kafirai su ne azzalumai. Wal kafiruna, lalle su kafirai, humuz zalimun, su ne azzalumai. In muka duba lafazin alkafirun sai muga mubtada ne. Lafazin alkafirun sai zamanto mubtada, azzalimun sai zamanto menene? Khabar. Kina Allah na ba da labarin cewa lalle babu tantagariyar mafifita zalunci kamar kafirci. Shi yasa Ata yake cewa mun gode ma Allah madaukakin sarki da bai ce ba wazzalimuna humul kafirun, azzalumai su ne kafirai. Da Allah ya ce haka, to da babu mai kuɓuta daga cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hatta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, balantana mu, tunda wane ne bai taba zaluntar kansa ba?
Wane ne bai taba zalunci ba? Da Allah ya ce wadh-zalimuna humul kafirun, lalle azzalumai kafirai ne, da mutane sun halaka. Saboda dan adam har abada ba za ka yi hana shi zalunci ba, sai wanda Allah madaukakin sarki ya so. Na farko, ko ka zalunci kanka. Menene zaluntar kai? Shine kin aikata wani abu na wajibi da Allah ya ce ka yi. Kaga in baka yi ba kami ka zalunci kanka, laifin gare ka zai koma. Ko ka zalunci wani dan uwanka musulmi, dan uwanka ka zalunce shi ta hanya. Mutum na iya zaluntar kansa, kuma sannan mi kuma yana iya zaluntar ƴan uwansa musulmai waɗanda yake tare da su ko waɗanda yake mu'amala tare da su. Kaga mi ya zamanto azzalimu. Ai lokacin da Allah madaukin sarki ya bayani da yake cewa lil inna shirka la zulmun azim, sahabbai sun hwada a cikin tambaya, sun fada cikin bi ma'ana shakku da wannan magana da rudu a cikin wannan magana da Allah madaukin sarki, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware musu da cewa ai abin da ake nufi da az-zulmu a nan shine shirka, ashirk. To shine yake cewa Allah da hikimarsa sai ya jayo ya ce wal kafiruna humuz zalimun, ai babu mafi zalunci, babu mafi girman zalunci kamar kafirai. Kaga wannan shi ke nuna mana babban zalunci menene? Shine mutum ya kafirce ma Allah madaukakin sarki. Allah sai yake cewa
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na'am. Na'am. Akwai hadisi wanda yana nan cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wata aya mafi girma, aya mafi girma cikin Alkur'ani kamar Ayatul Kursi. Idan aka ce mafi girma, ba ana nufin mafi yawa ba, mafi falala, mafi daraja, mafi kima kamar Ayatul Kursi. Babu wata aya da ta fi ta girma a cikin Alkur'ani gaba ɗayansa. Girma muka ce, ba girma na yawan ayoyin ba. Hatta Suratul Fatiha, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wata sura mafi girma kamar mi, kamar Suratul Fatiha. Amma tare da cewa ayoyinta duka guda bakwai ne, ayoyi ne kaɗan gare ta. Ga irin su Suratul Baqara, ga irin su Ali Imran da adda ayoyi ɗaruruwa, amma ba a kira su da ana nufin girma na daraja da kima. Kaga hatta cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yakan fifita wasu surori akan mi, akan wasu. Hatta cikin Alkur'ani Allah yakan fifita wasu ayoyi akan wasu. Don haka in kaga Allah ya fifita wani akan ka, kai godiya ga Allah, kakkai hasada, kakkai kita. Hatta cikin ayoyin Allah, maganar sace, maganar sace, amma Allah sai ya fifita wata aya akan wata. A cikin sura sai Allah ya fifita wasu surori akan wasu, kamar yadda muka yi bayani. A cikin manzanninsa sai ya fifita wasu akan wasu. Da haka haka Allah madaukakin sarki yake yin abin da ya so. Ayatul Kursiyu aya ce wadda take da daraja, take da kima. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi ne wanda Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu yake cewa, man qara'a Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin, duk wanda ke karanta Ayatul Kursi a ƙarshen kowace sallah maktuba, sallah ta wajibi, lam yamna'uhu min dukhulil jannati illa an yamut. Wai babu abin da zai hana masa shiga aljanna sai dai mutuwa. Mutunan da ke karanta Ayatul Kursi, hadisi ne wanda yake hasan, duk mutunan da ke karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla, Annabi ya tabbatar da cewa mutuwa ɗaya za ta hana mi shiga aljanna.
Da kaɗan wannan falalar aka tsaya ya isa shi zamanto tana da falala cikakka a cikin wannan kadai. Haka yi muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutunan da ke karanta Ayatul Kursi lokacin da zai kwanta, Allah da kansa zai turo mala'iku, Allah zai turo mala'ikunsa su zo suna gadin wannan mutunan hatta Yusuf, har sai ya waye gari. Har sai ya waye gari Allah zai kame shi masu gadi, masu gadin shi ba tare da ya biya ba. Karanta mi? Karanta Ayatul Kursi kadai. Tare da mi? Mutum ya sa yaƙini da cewa abin da Allah madaukin sarki ko manzansa ya faɗa gaskiya ne, zai abu ba tare da shakka ba. Dan wani zai karanta ta so 1000 amma ba za ta yi masa amfanin komi ba. Saboda mi? Saboda wasu dalilai da bai cika ba, wasu mi, wasu sharuɗa da bai cika ba, ba tare da cewa bai san ma'anoninsu ba, ko bai tabbatar da abin da Annabi ya ba da labari ba, yana shakka kan wannan abin. To Allah zai barin ka da shakkarka. A duk lokacin da Annabi ya ba da labari kan abu, ko Allah madaukin sarki ya ba da labarin cewa ga abu da zai iya afkuwa, to ka samu yaƙini, ka tabbatar, ka dogara ga Allah cewa lalle Allah ka gaskanta abin da manzo ya faɗi ko abin da Allah madaukin sarki ya faɗi da kansa. Tana da daraja, tana da kima, tana da wasu abubuwa waɗanda Allah madaukin sarki kaɗai ya san irin hikimomin da irin abubuwan da ta kumsa wannan aya da Allah madaukin sarki ya fifita ta daga cikin ayoyin Alkur'ani. Shine Allah yake cewa Allahu, lalle Allah, shi Allah, la ilaha illahu, la ilaha illahu, babu abin bauta da cancanta illahu sai da shi. Allahu, lalle shi Allah, la ilaha. Idan muka diba la ilaha, za mu gani ma'anarsa al-ma'bud. La ilaha bi ma'ana al-ma'bud, al-ma'bud. Lalle shi Allah madaukakin sarki babu abin bauta bisa cancanta da dacewa da gaskiya illa huwa, sai da shi. Wannan shine ma'anar tabbatar da ilahantaka da kadaitakar Allah madaukakin sarki wajen bauta. La ilaha illallah, ma'ana Allahu, lalle shi Allah, la ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya illa huwa, sai dai shi. Dan ko kaga wani suna bautar wani Allah, dan kada mutum ya fassara cewa Allahu la ilaha illa huwa ko la ilaha illallah, mutum ya ce ba abin bauta sai Allah, ko ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'anarsa la ma'buda bi haqqin illa Allah. In ka ce ba abin bauta da gaskiya, in ka ce ba abin bauta sai Allah, kaga magana da ka faɗi, ayyukan wani sashi sai shi karyatar da magana da ka faɗi. Ko in ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai kaga kuma magana ka wasu al'umma sun karyatar da abin da ka faɗi. Menene abin da muke nufi? In ka ce ba abin bauta sai Allah, sai kaga ga wata ƙasa can wasu na bautar rana, sai kaga ga wani gari can wasu na bautar gumki, kaga ga wani gari can wasu na bautar saniya. Kai kuma ka ce ba abin bauta sai Allah, su kuma shi suke bauta ma. Kuma da zaran ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai kaga su waɗannan da ke bautar saniyar da mai bautar gumkin ba da wasa suke yi ba, da mi suke yi? Da gaske suke yi. Ta yadda za ka zo ka iske mutum yana shafa saniya yana kuka da idanuwansa. Ka san ko abin da zai sa namiji ya hoshi da kuka, ka san abin nan ko da gaske ne, ba abin wasa ne ba. Ma'anar babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, bisa cancanta, ko da su sun bauta ma wannan saniyar ko sun bauta ma ranar, bata cancanta a bauta mata ba wannan saniyar ko wannan ranar suke bauta ma. Kawai dai sun dai bauta mata ne, amma ba ita ta cancanta mi ba a bauta mata. Shine ma'anar la ilaha illallah, ba abin bauta bisa cancanta da dacewa sai Allah shi kadai. To shine Allah sai ce Allahu, lalle Allah, shi Allah, la ilaha, babu abin bauta, babu abin bauta da dacewa da gaskiya illahu, sai shi Allah madaukakin sarki. Alhayyu, Allah wanda yake rayayye, alqayyum, wanda yake tsayayye wajen kula da haƙoƙi da iko akan bayansa. Alhayyu za mu ganin khabar ne, Kenan huwal hayyu, Allah shine wanda yake rayayye ne. Huwal hayyu khabar ne, Allah rayayye ne. Wannan suffa ce daga cikin siffofin Allah madaukakin sarki, kuma dole mutum ya tabbatar ma kansa abin da Allah madaukakin sarki ya tabbatar ma kansa. Rayayye ne, amma rayuwarsa ba irin rayuwar mu bace ba. Rayuwar mu tana da farko, sannan mi tana da ƙarshe. Ita kuma rayuwar Allah ba ta da farko, sannan mi ba ta da ƙarshe. To kaga inda ake samun inda Mu'tazila da ɓangare na Khawarij suke makalkalewa, inda suke fadawa cikin hadari daga cikin siffofin da Allah madaukin sarki ya tabbatar makansa, sai su kore masa. Kuma ƙarshen ta sai kaga sun kore ma Allah gaba ɗaya, babu shi. Tunda Allah ya ce alhayyu ne, Allah rayayye ne. To sai wai su gurin su ko manufarsu kas su siffanta Allah da ɗan adam. Tunda ɗan adam na da rayuwa, yanzu sai su kore ma Allah rayuwa. Allah ya ce alhayyu, Allah rayayye ne. Yanzu tunda ɗan adam ma yana da rayuwa, yanzu sai a ce a'a, ba rayuwa ake nufi ba. Allah ya ce shi gafurun ne, mai gafara ne, kuma sai aka samu daga cikin siffofin mutane akwai mutunan da Allah ya siffanta shi da gafurun ne, shi ma mai gafara ne, sai ce ai ba gafurun ake nufi ba. Allah ya ce sami'un ne, Allah mai ji ne, sai kuma aka samu ɗiyan adam ma Allah ya ce suna ji, yanzu sai su kore ma Allah madaukin sarki shi, tunda wai dan an samu dan adam yana ji. Allah ya ce shi mai mulki ne, azizun, yana da mulki, mabuwayi ne, kuma Allah ya nuna mana cewa ya siffanta akwai bayan Allah da ya ba su mulki, yanzu sai ce a'a, to yanzu an kore ma Allah wannan mulki tunda an samu dan adam. Karshen ta mi? Karshen ta sai a kore Allah ma a ce babu shi, sai a kore shi. Hadarin da suke fadawa kenan, sai su kore ma Allah a da cewa babu Allah, tunda ya ce yana shi, dan adam na ji, yanzu Allah bai shi. Tunda Allah ya ce yana gani, kuma dan adam ma yana gani, kenan yanzu sai a ce a'a, Allah bai gani. Rayayye ne, dan adam ma rayayye ne, sai su ce a'a, yanzu Allah ba rayayye ne ba. To kaga wannan hadari ne girma. Duk abin da Allah ya siffanta ma kansa, ka tabbatar ma kansa abin da Allah ya madaukin sarki siffanta ma kansa, ba tare da kayi tawili ba. Sai dai abin da zaka sanya shine rayuwar Allah da tamu nan ya ce rayayye ne, rayuwarsa da tamu ba dai ce ba. Abinda ake nuhi na Allahu la ilaha illa huwa, sai ce alhayyu, Allah rayayye ne, rayuwar da bata da farko, kuma sannan mi rayuwar da bata da ƙarshe. Tun babun babu Allah yake, sannan kuma rayuwa ce ta Ubangiji wadda bata da ƙarshe, bata da farko. Alqayyum shine alqa'imu ala kulli nafs, wanda yake tsaye akan kowace rai, yake kula da shige da hice, shine bi ma'ana alqayyum, wanda yake tsayayye akan kowace rayuwa, yana kula da abubuwan da mutane ke gabatarwa, aljanu da mutane da dukkanin halittunsa, shine bi ma'ana alqayyum. Allah madaukakin sarki yake cewa la ta'khudhuhu sinatun, baya riskar Allah gengedi, wala naum, ballantana kwana. Baya riskar Allah gengedi, bi ma'ana Allah baya yin gengedi. Wanda ya siffanta da qayyum, wanda ya siffanta da alhayy, kaga waccan siffa ce ta mutane ma suna da ita, amma sai dai Allah madaukin sarki ya keɓanta da waccan siffa saboda siffa shi ce shi kadai, rayuwa wadda bata da farko kuma bata da ƙarshe. To kuma Allah sai ya siffanta ga wata siffa da wasu mutane suke da ita, shine ke cewa la ta'khuzuhu sinatun, wai gengedi baya kama Allah. Balle ni sai Allah ce wala naum, balle ma kwana. Ka san kafin ka fara kwana sai ka fara mi? Sai ka fara gengedi, ka fara angaji, alamomin kwana sun riske ka, sannan kwana ya zo ya ruhe ka. To shine Allah madaukin sarki shi ya kuɓuta daga wannan suffa, saboda suffa ce ta tawaya, suffa ce ta ɗiyan adam. Menene gengedi? Saboda gajiya ce. Shi kuma Allah alqayyum ne, tsaye yake ko da yaushe yana kula. Tsayuwa ba ana nuna tsayuwa irin tawa ba, a'a, tsayuwa wajen kula da al'amuran da bayi suke gabatarwa. To wanda ya ɗauki wannan suffa ta qayyum, kaga ba zai yin barci ba, ballantana bi ma'ana ba zai yin angaje ba ko gengedi, ballantana kwana ya zo ya doke shi. Ga wani abu ya faru, Ubangiji yana kwana, wannan bai siffanta da Allah ba. Shine Allah sai ya kore makansa, kaga sai aka fara mi da angaje. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi bai riske Allah, ballantana ka ce yayi kwana. Kaga wanda bai angaje ba, Kaga ba za ka samu kwana ya doke shi ba. Wai kamar yadda ake faɗi da karin magana aka cewa mai dokar kwana ko menene kashi mi kashi gengedi. Wanda ya sanya dokar hana kwana, to kaga bai kamata a same shi yana mi ba, yana gengedi, saboda daga nan in ba a hankali ba shi ma kan gashi zai bingire yayin kwanan shi. To Allah madaukin sarki baya gengedi, gengedi baya riske shi, ballantana ka ce ga wani abu Allah madaukin sarki yayi kwana a kansa. Shine ma'anar la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Allah madaukin sarki yake cewa lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Gare shi ne abin da yake sammai guda bakwai da abin da yake kasai. Ma'ana ma fis samawati wa ma fil ardi lahu, abin da yake tsakanin sammai na halittun Allah guda bakwai gaba ɗaya da abin da yake cikin kasai, saman kasai guda bakwai gaba ɗaya, lahu na Allah maɗaukin sarki ne, gare shi suke. In muka duba lahukin nan za mu ga jar wal majrur ne, jar wal majrur, ma'ana ma fi samawati wa ma fil ard sai zaman tomi lahu, abin da yake sammai guda bakwai da kasai duka lahu ga Allah maɗaukin sarki subhanahu wata'ala suke. Shine ma'anar lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah madaukakin sarki yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Man zallazi, wane ne wanda yashfa'u, wanda zai yin ceto indahu a wurin Allah ranar tashin kiyama, illa bi iznihi, face sai da izinin Allah. Kaga nan Allah ma ya tabbatar da mi akwai ceto kenan. Kaga waccan ayar da ta nuna mana cewa wala shafa'a ba ana nufin an kore ceto ba ne gaba ɗaya. Ayoyi na Alkur'ani sun tabbatar da akwai ceto. Sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta nuna mana cewa akwai ceto ranar tashin kiyama. Menene ceto? Mutum ne zai yin wasu ayyuka da ya kamata a ce Allah ya sashi wuta, zunubansa sun rinjaye ayyukansa na alkhairi. Musulmi ne, ya yi ayyukan alkhairi, sannan ya mutu da tauhidi, ya mutu da karmar la ilaha illallah muhammadin rasulullah, bai shirka. Saboda duk mushriki Allah madaukin sarki ba zai taba gafarta mishi ba in ya mutu, kuma sannan zai dawwama cikin wutar jahannama mutunan da ya mutu yana shirka. Shi yasa shirka babban hadari ne, babban abu ne wanda ya kamata dukkanin wani musulmi yayi ƙoƙari ya nisanta da wani nau'i na shirka. Kowace irin shirka ce, mutum ya kaurace mata, ya nisance ta iyakar kokarinsa. Dan Allah ya yi alkawari da cewa har abada mushriki ba zai taba gafarta masa ba. Amma wai duk laihukan da kake yi sai ce wa yaghfiru ma duna zalika mi liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba Allah in ya so sai shi gafarta. Wata sata kai, wata zina kai, wata giya ka sha, waɗannan kaba'ira ne, manya-manyan zunubai ne da za su sanya mutum ya shiga wuta. Amma in dai ka mutu baka shirka, to ko da ka ƙonu cikin wuta, ka babbaku, ka gabo ne, Allah maɗaukin sarki in dai ka mutu da tauhidi wata ran zai hiddu kai ka gidan aljanna. Ba za ka dawwama ba dindindin abadan abada ka ci kana cikin wuta, a'a, sai Allah ya fitar da kai wata rana. To wanda yayi ayyukan alkhairi, yayi sallah, ya mutu akan tauhidi, sannan kurakuransa sun rinjayi ladarsa. To ire-irensu su ne Allah maɗaukin sarki zai ba da dama in ya so ko shi a cece shi. Shine ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne wanda isa yayi ceto a wurin Allah ranar tashin kiyama sai da izinin Allah? Izini guda biyu. Allah kai zai ba izini wanda zai ceto, a ce wane, kaga an baka izini ko, sai a ce mi ceto wane. Kaga izinin da Allah yake nufi, wane ceto wane. Ba kai ne zaka tashi ka ce wane ni zan ceto wane ba, kai zaka tashi ga kanka ka zaɓo cikin mutane wanda kake so ka ceto. La, Allah shi ke ba da damar a yi ceto, kuma shi ke nuna wanda za a ceto. To kaga mutunan da zai zo yanzu da kiluluwa na aljanna, mutum ne shi na raye amma da kiluluwa na aljanna cikin aljihu ne, sai shi baka kile guda ya ce wani ga kila aljanna na baka. Yanzu kai abin da kake jira kawai mutuwa kake jira, an ba kila aljanna. Menene kila aljanna? Shine zai ce ma ranar tashin kiyama shi zai ce tanka. To shi yanzu bai da tabbacin, na farko shi yanzu ya tabbatar da mi da aljanna ne shi.
Kuma babu wani wanda ya isa ya ce wani ɗan aljanna ne sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne yake da damar ya ce wani ɗan aljanna ne. Babu wani mahaluki duniya da zai tabbatar ma da cewa ɗan aljanna ne ko shi ya tabbatar ma kansa cewa shi ɗan aljanna ne. Duk aikin alkhairin da kake yi, duk nagartar da kake yi, in ka mutu sai dai a ma kyaukyawan zato a ce muna kyautata zaton wani aljanna za shi, amma ba za mu tabbatar ba. Allah da manzansa su suke da haƙƙi, su suke da dama su tabbatar da cewa wani ɗan aljanna ne. To shi yanzu kaga shi mai rabon aljanna tun yana raye, na farko ya tabbatar ma kansa cewa shi ɗan aljanna ne, har ma ya samu damar ceton wani. Sannan kuma ya rena ma hankali. Menene rena hankali? Ya tabbatar ma cewa kai wata kai wuta zaka, shine zai ceto ka yanzu kai ka aljanna. Kaga ya bai ya mai da ka shedani. Yanzu shi ya shiga aljanna, kai kuma yanzu shine zai ceto ka, da wuta zaka shiga. Kenan kai mutumin banza ne, zaka shiga wuta shine zai ceto ka. To waɗannan mayaudara ne, maha'inta ne, makaryata ne, azzalumai ne, su kankansu ba su da tabbacin cewa aljanna za su. Saboda me? Allah cewa ya la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sai ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, sai ce man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wane ne wanda ya isa hice wani ranar tashin kiyama face sai da izinin Allah? Duk wanda ya ce ma wallahi ka tai ka aikata abin da kake aikata zai cece ka gaban Allah, wallahi ya yaudare ka. Shi kankansa bai da tabbacin cewa aljanna za shi. Shi kansa ba mamaki ceto shi za a yi, shi kankansa ba mamaki wuta yayi, bale hashi ce shi aljanna za shi, hashi ba da makullai ko shi buɗe wasu hanyoyi da ce zai nuna cewa shi dan aljanna ne tun yana rayu. Ceto abu ne mai yiwuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tashin kiyama zai yin ceto kamar yadda ya faɗi. Allah da kansa shi zai fara ceto. Allah zai ce a ceto da duk mutanen da suka mutu suna tsarkake ni ba sa shirka. Allah shi zai fara yin ceto, a ceto waɗanda suka mutu akan tauhidi a kai su aljanna. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam Allah zai bashi dama ceto wani, ceto wani, ceto wani kai shi gidan aljanna. Allah zai ba alkur'ani ranar tashin kiyama dama ya ceci mutane masu karatunsa. Allah zai ba azumi ranar tashin kiyama dama ya ceto masu yawaita azumi. Maharrata alkur'ani Allah zai ba su dama na ceton bayan Allah, na uwayensu, na danginsu. Allah zai ba su dama su ceto waɗannan mutane. Kai Allah maɗaukin sarki zai ba mutane da yawa ranar tashin kiyama su ceto al'umma da yawa. Amma waɗanda za a ceta kuma sai wanda Allah ya ce a ceto shi. Dan kana nawa ba a bani dama ba cewa in tan in ceto ka face sai Allah madaukakin sarki shi zai bani dama ce ceto abokinka wane, ceto mahaifinka wane, ceto wane wane kai shi gidan aljanna. To shine nan Allah yake cewa dan Allah ya san da cewa akwai wasu mutane da za su zo ce su za su ta ceto, su za su ceton mutane, ko aikata abin da kun ga dama, duk dariƙa abin da kuke yi, duk abin da kuke aikatawa, in dai kuna tare da mu, kuna cikin hanyar mu, kuna cikin dariƙan mu, kuna tare da mu, duk abin da kun kai aljanna za mu kai ku. Kaga wannan ya yaudare ka, ya cuce ka, ya halaka ka. Kuma za ka iske akwai al'umma da waɗanda Allah madaukin sarki ya toshe kwakwalansu. Shi yasa in Allah ya yi ma hikima, Allah ya baka ƙwaƙwalwa, Allah ya fahimtar da kai sunna, wallahi ka gode ma Allah. Za ka iske mutum zai zo a ce an yahi ma abin da ka ga dama, kuma wallahi mutum ya sakankance zai ta taɓar gasarsa saboda ya tabbatar da cewa wannan mutumin da ya ce mai haka nan da gaske ne. Kuna ji ai kafafen fada yada labarai yadda mutum zai hitowa shi huɗu wata magana ta kafirci. Mutum ya ce ko Allah na so ko Allah bai so, ni sai na kai ku aljanna in dai kuna tare da ni. Kuma wallahi sai ka ji ayi mai kabbara an ce Allahu akbar sai kai. To ka gode ma Allah da kai baka cikin zamna tare da waɗannan. Kaga mu yanzu da ya faɗa haka nan sai mu ce ƙarya yake yi. Bal ma akwai shakku cikin musuluncinsa, saboda ya ce ko Allah na so ko Allah bai so. Kalma ce wadda za ta kai mutum zuwa ga ridda. To kaga shi yanzu ba ma musuluncin sa ba wancan yake shakka, a'a abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma sannan wani makusanci ne zuwa ga Allah. Mutum ya ce ma ka bar sallah kwana 40 ko ka bar sallah ma gaba ɗai, ka kai wani matsayin da an ɗauke ma sallah, ka kai wata garat, wata diplom ce, wata shahada ce da za ka samu, in ka kai wannan matsayin shi kenan an yahi ma sallah. Shi yasa haka kake ganin mabiyan nan nasu dukufa suke yi wajen yi musu bauta, wajen yi musu hidindimu, saboda son suka yi su kai wannan kololuwa ta mi ta doke sallah. I'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka dama, ku yanzu an yahi muku ba ku ba sallah. Sai ka samu wallahi mutum yayin shekara 3 shekara 4 bai sallah, saboda wani ya ce mai an doke ma.
To shi yasa kaga waɗannan mutane duk abin da kace musu ga gasa ne ka kaza ne, waɗannan mabiya Allah madaukin sarki ya riga ya toshe kwakwalansu, ba sa ganewa. To Allah yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni, babu wani wanda ya isa ya ceto a ranar tashin kiyama a wannan ranar sai wanda Allah madaukin sarki ya bashi dama ya yi ceton. Allah madaukakin sarki yake cewa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya'lamu ma baina aydihim, lalle Allah madaukakin sarki ya san abin da yake baina aidihim, abin da yake a gaban su a nan duniya su mutane, abin nan da yake tsakanin sammai da kasai. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, halittun da suke tsakanin sammai da kasai waɗanda Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. To duka Allah madaukakin sarki ya'lamu ma baina aidihim, ya san abin da yake baina aidihim, abin da yake gaban su a nan rayuwarsu ta duniya, wa ma khalfahum, da kuma abin da yake bayansu. Abin da yake bayansu bi ma'ana abin da zai kasance da su ranar tashin kiyama shine ranar tashin bi ma'ana ranar lahira. Haka malumai suka fassara wannan ma'anar lahu ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah madaukin sarki yake cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, baya bi ma'ana ba sa iya sanin wani ɓangare ko wani abu na ilimin Allah madaukakin sarki illa bima sha, face sai wani ilimin da Allah madaukakin sarki ya so ya sanar da shi. Bi ma'ana mutane ba za su iya sanin ilimin da yake wurin Allah ba illa bima sha, face sai ilimin da Allah ya so su sani ya sanar da su shi. Wannan yana ƙarfafa ma, yana nuna ma Allah madaukakin sarki wata halitta wai bata san iyakacin ilimin da yake wurin Allah ba, kaɗan daga cikin shi ba za su iya sani ba. Shi ce bishai'in, komi karancinsa ba za su iya sanin ilimin da yake wurin subhanahu wata'ala ba. Sai ce mi illa bima sha, sai abin da Allah madaukakin sarki ya so ya sanar da su bayan nasa na wani ɓangare na ilimi ko na wani abu na gaibi, wani boyayyen abu ko wani ilimi ma Allah madaukakin sarki ya sanar da bayinsa abu ne kaɗan. Duk yadda kaga wani bawa yayi wani kirkirarren wani abu, duk yadda kaga wani abu da za a yi abun ban mamaki na ilimi, to kaɗan ne daga cikin abin da yake wurin Allah na ilimi Allah ya sanar da bayansa. Shine wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba za su iya sani ba su kewaye wani ɓangare kaɗan na ilimin da yake wurin Allah face sai abin da Allah madaukakin sarki ya so ya sanar da su. Allah madaukakin sarki yake cewa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wasi'a ta yalwaci kujerar Allah, kursiyinsa ya yalwaci sammai da mi da kasai. Shine bi ma'ana wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyinsa subhanahu wata'ala ya yalwaci, ya fi girman sammai guda bakwai da kasai guda bakwai. Kursiyin Ubangiji madaukakin sarki. Shi yasa Allah aliyun ne, Allah maɗaukaki ne, Allah mai girma. Wannan suffa ce daga cikin siffofin Allah. Kashi lafazin wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyinsa ya yalwaci sammai da kasai gaba ɗaya. Kai kwakwalwarka da tunaninka ba za su iya hango abin da Allah madaukakin sarki yake da, sai dai ka sallama ma Allah abin da ya faɗa kurum. Dan in ka tsaya wasu tunane-tunane sai su kai ka zuwa ga halaka. In ka tsaya wasu tunane-tunane, wasu abubuwa, shi yasa wasu abubuwan da Allah yake ba labari kansa kawai sai dai ka sallama, kakka bari shedan ya shiga cikin kwakwalwarka, shi rudar da kai ko hakka furta ma magana. Saboda an samu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, wani bi nikan zamna ina wasu tunani, yake cewa abun in na furta shi zai kai ni zuwa ga ridda, zai sama in fita in bar addini. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai wannan alama ce ma ta imani. Furta shi shine hadari. Wannan tunanin da kake yi ya tsaya bakin tunanin, amma mi ka furta wannan magana ko ka faɗi wannan furucin shine zai sabbaba, shine zai kai ka zuwa ga ridda, zuwa ga barin addinin musulunci. To shi yasa duk abin da Allah madaukakin sarki yake cewa, duk abin da Allah madaukakin sarki ya bar makansa ya faɗi, To ka bar makanka wannan ilimi, abinda kuma Allah ya faɗa ka tsaya bakin nan, kakka shiga wani kakale kakale. Yaya abin yake? Yanzu Allah ya ce muna wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ya yalwaci sammai da kasai. To kuma yanzu sai ka ji an ce ai kursiyin yana ina? Yana sama. Yanzu sai ka fara tunani, tunda an ce ya hi sammai guda bakwai, ya fi kasai guda bakwai, to a ina yake zamne? Kaga wannan wasu abubuwa ne da za su kai sai su kai ka zuwa ga halaka. Shi yasa kamar da muka ba da labari da irin waɗannan tambayoyi suka zo ga Imamu Malik gangane da mutunan da Allah madaukakin sarki yake ba da labarin cewa ya daidaita akan al'arshi, kan wannan mu'tazila, kan wannan dan bid'a da yazo yana tambaya yaya Allah ya daidaita. Daga ciki cewa ya akore shi, da ya faɗa mishi dalilai, Allah ya ba da labari kuma mun gaskanta. Amma daga ƙarshe sai ce mishi irin waɗannan tambayoyi tambayoyi ne na bid'a, saboda ba a yi ma annabi su ba, kuma annabi bai ba da labarin ba, kuma ga Allah ya tabbatar maka kai ne su. Dan haka sai ce ku kore shi, saboda ɗalibansa da annan kashi sa musu mi wannan ɗan bid'a, kashi sa ma ɗalibai shakku, su ma su fara tunanin irin waɗannan abubuwa, abinda baka tunaninsa wani ya zo ya fara sa mashi. To Allah ya tabbatar mana da cewa kursiyinsa ya yalwaci sammai da kasai, shine wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Allah madaukakin sarki sai yake cewa wala ya'uduhu hifzuhuma, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wai Allah madaukakin sarki fa idan yana ba da labari, ka rinka hango, ka rinka dibo ma'anoni na abin da Allah madaukakin sarki yake nufi, sai ka ƙara girmama Allah madaukakin sarki, ka ƙara sanya shi, ka ƙara bashi matsayin da Allah madaukakin sarki yake da shi. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allah madaukakin sarki da yayi muna bayani dangane da iliminsa, da cewa ya yalwace iliminsa, ɗiyan adam ba su kai su san wani ɓangare na ilimin Allah madaukakin sarki ba, sai abin da ya sanar da su waɗannan ɗiyan adam. Sannan kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasai, ya mamaye su, sai ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Wai kiyaye waɗannan abubuwa, kiyaye su na waɗannan abubuwan da Allah madaukin sarki ya ba da labari na halittarsa, abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, ba zai yin wahala wajen kiyayewa ba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda mi? Sai ce wa huwa al-aliyu, Allah maɗaukaki ne, sannan mi? Azim, kuma Allah mai girma ne. Wannan fa ita ce ayar da muke karantawa ko da yaushe, ita ce ayar da galibi daga cikin musulmai da wahala ka samu musulmin da za a ci bai iya ayatul kursi ba, da wahala, in dai musulmi ne wanda kuma aka haifa cikin musulunci, namiji ne ko mace. Saboda ko ba dan Allah ba, galibi ko ba dan Allah ba, in na ce ba dan Allah ba ina nufin ko ba dan daraja da ladar da ke cikin karatunta ba, saboda kariyar da za ta yi ma, za ka iske galibi mutane suna hardace ta. Ko mutunan banza ne ba ruwan shi da alkur'ani, za ka ga ya yi ƙoƙari, ko da irin har da gace ta sama-sama, ko da irin karatun gani ga shi ga kamashi, sai ka ga ya hardace wani sashi daga cikin ayatul kursi. Shi yasa wani dan uwa yake tambaya, yake cewa ya hardace ayatul kursi, yake cewa amma cikin maholki ne sai shi ta maholkin wasu abubuwa sun biyo shi. Yake cewa da an biyo shi nan an sako mai kura, sai ta lalaba ayatul kursi ya rasa karanta ta, in ana kura da shi yana son ya karanta, ko ga wani abu ya zo zai cuta mai, yana so ya karanta ayatul kursi cikin kwana sai shi kasa, sai shi gasa karanta wannan ayar. Sai an ce mishi to karanta ayatul kursi yanzu zahiri ba cikin mulki ba a jiya. Sai gashi ya karanta ta, ashe karatun da yake mata ba karatun gaskiya ne ba, karatu ne wanda bai iya ta ba kwata-kwata. Ya dai koye ta ne, ko ya ji ta ta hanyar salula, ko ya ji ta ta wata hanya dai da zai iya haddace wani sashe daga cikinta. Shi kankan shi zahirin bai iya karanta ta, ballanta da mi, ballanta da cikin mawalki, kuma lokacin da an ka sako mai kora, lokacin da yake cikin tashin hankali. To wannan aya ce kamar da muka yi bayani, aya ce da take da falala, aya ce da take da kima da daraja. Mu yawaita karanta ta, sannan mu zamanto kuma muna tadabbur, Muna hango ma'anonin waɗannan girman Allah madaukakin sarki da abin da wannan ayar take faɗi. Sannan kuma in mun hango hakan, kuma mu sa yaƙini da tabbatar da abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa abin nan zai kasance, abin da annabi ya ba da labarin cewa wannan abin zai kasance kariya ko tsari zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muna cewa da mu kai ƙarshen wannan, ga lokaci ya taho, kuma kamar da muka yi bayani, wannan shine karatunmu na ƙarshe cikin wannan wata mai albarka. Akwai ayoyi guda biyu waɗanda ya kamata mu samu mu karanta su don mu samu mu tsaya. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu shekara mai zuwa muna raye, sai mu yi alama inda ya kamata mu tashi. Allah yake cewa la ikraha fid din.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah yake cewa la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. La ikraha fid din, babu tilas, babu tilastawa a cikin addini, a tilasta mutum dole a ce sai ya shigo addinin musulunci. Bi ma'ana nan addini bi ma'ana al-islam. Babu tilastawa a cikin tsari na addinin na musulunci. Ba za a zo a kama mutum da ƙarfi ba a ce dole sai ya shiga musulunci. To amma muka diba kuma sai mu ga wasu ayoyi can cikin Alkur'ani kuma Allah madaukin sarki kamar akwai alamun tilastawa cikin addini. Allah na cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi, ka yaƙi mutanen da ba su yi imani da Allah ba. A cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abdullahi da Abbas yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni da in yaƙi mutane face sai sun yi mi, sai sun shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai mi, sai Allah. Kenan kaga kamar mi akwai cin karo da waɗannan ayoyi da wannan ma'anar wannan aya. To shine malumai suke cewa wannan aya tana nufi ga ahlul kitab, kiristoci. Su ba za a tilasta su ba tunda suna da littafi, suna da tabbacin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa manzo ne daga Allah, saboda Allah ya ba mu labarin cewa hatta Annabi Isa alaihi salam yayi musu bushara cikin littafin su da cewa bayan shi akwai wani annabi da zai zo, kuma hatta sai da ya faɗi wannan annabin ya faɗi sunansa. Mu ma ai haka Allah ya ba mu labari cikin suratul Saffi yake cewa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, sai ce mi wa mubashiran bi rasulin ya'ti, sai ce min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku bishara da wani manzo wanda zai zo bayana, ya'ti zai zo bayana, min ba'di bayana, sai ce mi kuma ismuhu Ahmad, sunan shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga su sun sani. To su ne Allah madaukin sarki yake cewa ba a tilasta su sai sun shiga cikin musulunci, sai dai su biya jizya, su biya lahu, sai dai su biya mi, su biya lahu. Shi yasa Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq, sai ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sadirun. Kaga da su ake, sai dai su biya mi lanhu in suna cikin ƙasar musulmai, su rinka biyan lanhu duk wata ko duk shekara, ga abin da daular musulunci za ta aza musu za su rinka biya, amma ba za a tilasta su ba cewa sai sun zama musulmi. To shine Allah ke cewa la ikraha fid din, babu tilastawa cikin addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, haqiqa gaskiya ta bayyana daga bata, gaskiya ta bayyana daga bata. Allah ya ce faman yakfuru bit tagut, Duk wanda ya kafirce ma at-tagut, tagut shine abin da wani zai bauta zuwa ga Allah madaukakin sarki, mutum shi hada wani da Allah, a shine ma'ana at-tagut. Kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa min ma'budin, wani abun da zaka bauta ma wanda ba Allah ba, au matbu'in, ko wani wanda zaka bi har shi kauda ka daga bin Allah, sai ce au muta, ko wata biyayya da zaka yi ma wani har shi kauda ka daga Allah, duk wannan ana kiran shi tagut. Allah ce wa yu'min billahi, ya kauce ma tagut yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haqiqan wannan yayi riko da yagiya wanda ita ce yagiya mai ƙarfi, lam fisama laha, igiya da bata katsewa. Allah sai ce wallahu sami'un alim, lalle Allah sami'un, Allah mai ji ne, kuma alim, kuma Allah masani ne. Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, lalle Allah shine mashibincin lamarin waɗanda suke da imani. Alwali bi ma'ana nasiruhum, wanda yake mai taimakon su. Allah shine zai taimaki waɗanda suke da masu imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, wanda shine zai fitar da su daga zalunci zuwa ga haske, daga duhu kenan ya kai su zuwa ga haske. Allah sai ce walladina kafaru, amma su waɗanda suke kafirai, awliya'uhum at-tagut, su majibintan lamarin su su ne at-tagut, su ne waɗancan da ake bauta zuwa gaba Allah madaukin sarki ba. Allah sai ce yukhrijunahum minan nuri, su kuma waɗannan tagutan sun fitar da su daga haske ila dhulumat, sun jefa su zuwa ga bata. Allah ce ulaika waɗancan, ulaika waɗannan ashabun nar, su ne ma'abuta shiga wuta, hum fiha khalidun, kuma waɗannan su ne masu dawwama a cikin wuta. Allah ka kare mu. Mun yi ƙoƙari mun fassara su dai a gurguje. Insha Allah kamar da muka yi bayani, nan ne karatunmu na wannan shekara ya zo ƙarshe. Sai mu yi fatan Allah madaukin sarki shi sake nuna muna shekara mai zuwa muna masu lafiya, muna masu imani, shi sake haɗa huskokinmu a cikin wannan majalisi domin ƙarfafuwa akan wannan karatu na Alkur'ani, domin kamar da Allah yake cewa wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine maksudin halittar mu, bauta zuwa ga Allah, kuma wannan yana daga cikin bauta zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah madaukin sarki shi haɗa huskokinmu a cikin gidan aljanna gaba ɗaya, yadda ya haɗa mu a cikin wannan majalisi. Idan Allah ya kaddara rayuwar mu cewa ba za ta ganin baɗi ba, Allah ka gafarta muna kuma ka haɗa mu a cikin gidan aljanna, mu ba da labarin irin wannan abin da muka gabatar, da mu da muka gabatar, da masu halartowa, mu ba da labarin, mu ɗauko hirar abin da muka sance muna aikatawa nan a rayuwarmu ta duniya muna cikin gidan aljanna. Allah ka gafarta muna, ka biya muna bukatocinmu na alkhairi. Wanda ya gina wannan majalisi shi ma muna masa addu'a, Allah madaukin sarki ka sanya ka masa da alkhairi kuma ka haɓaka dukiyarsa, domin aikin alkhairi a duk lokacin da mutum ya yi shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, sunna ce idan mutum ya aiki alkhairi a yabe shi. In kamar yadda yake cewa man sana ilaikum ma'rufa, sai yake cewa fakafihu, duk wanda ya abun alkhairi to ku maida masa, ku maida masa abin da yi, ku rama masa. Annabi yake cewa in ba ku samu abin da za ku rama masa ba to ku yi masa addu'a. Muna addu'a ga wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa Allah ya gina masa katafaren gida a cikin gidan aljanna. Mu kuma da muka gabatar, da waɗanda suke halartowa, da ɗalibai da suke ta saurare, da waɗanda suke ta hidindimu na ɗoka, da uwayenmu da suke halartowa, Allah maɗaukin sarki ka saka musu da alkhairi. Allah ka haɗa mu a cikin gidan aljanna firdausi gaba ɗayanmu. Muna ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya ba mu lafiya har muka samu damar yin bauta a cikin wannan wata, har muka samu damar halarto irin waɗannan majalisi, domin rabo ne da gamdakatar zuwa ga Allah madaukin sarki. Idan ka ga kanka kana halarto irin waɗannan majalis inda ake ambaton Allah, inda ake karatun Alkur'ani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana da cewa babu wasu jama'a da za su taru a cikin masallaci, a cikin gidan Allah, suna karatun Alkur'ani, suna fassara shi, face sai Allah madaukin sarki ya yi musu wasu ababe masu ɗimbin yawa. Na farko, Allah sai ya sabkar da natsuwa tare da su. Na biyu, Allah sai ya ambaci sunayensu a fadarsa ta mala'iku, ya ce ga wani ɗan wane yana kaza, ga wani ɗan wane yana kaza. Wannan babban alkhairi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa khaffatuhumul mala'ika, face kuma sai mala'iku sun zo sun kewaye su suna musu addu'a. Wani baka san inda yake ba, wani yana da buƙatar ya zo, wani yana da sha'awar ya zo, amma Allah bai mashi gamdagatar ba.
Shi yasa yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya musarrifal qulub, daga cikin addu'ar da ke yi Annabi yake yi, ya mai juyar da zukata, ya mai tafiyar da zukata, ka tabbatar da zuciyarmu akan yi maka da'a, ka tabbatar da zuciyarmu akan wannan addini. Wani yana da buƙatar ya zo fa, amma Allah sai shi hana mishi zuwa. Wani yana so ya zo irin waɗannan wurare na alkhairi, amma ba za ka gan shi ba. Wai mai son ma ya zon, Allah bai mishi gamdakatar ba, Allah bai ba sa damar zuwa ba. To in kaga kanka kana halarta irin waɗannan wurare, abubuwa ne kuma da suke da matuƙar tasiri, matuƙar rayuwa, sai mutum ya gode ma Allah. Kuma sai a yi amfani da haƙuri abin da ya sauƙaƙa. Galibi cikin tafsirin da muke ba mu cika bayani ba dangane da abin da ya shafi ɓangaren nahu, saboda muna amfani ne da waɗanda suke halarci a wuri. Akwai lokacin da in ka zurfafa wajen yin wani bayani, to zai zamanto ka ɗauki kan, ka kau da kan waɗanda misali kwakwalansu ba su kai wannan wuri ba, sai zamanto abin da kake so ka isar musu ba za su fahimtar wannan ba. Galibi in muka duba wajen ɓangaren nahu ba mu cika faɗaɗa bayani ba, illa wasu 'yan kalmomi haka da muke ɗanyi saboda koshi amfanin daga cikin ɗaliban ilimi. Kana lura ne, yana daga cikin hikima, yana daga cikin ɓangare na da'awa, kana lura ne daga yanayin mutane da suke halarce ko kuma mutanen da suke sauraron abin da kake musu bayani. Kenan waɗanda suka gaba mu cika wannan bayani sosai ba, muna lura ne da yanayin 'yan uwa waɗanda suke halarci a cikin wannan majalisi. Don haka abin da muka karanta cikin waɗannan lokuta, Allah shi amfane mu da shi. Waɗanda suka sa dukiyarsu, waɗanda suka taimaka cikin gudanar da wannan aiki, tun daga waɗanda suka gina masallacin da masu kula da wannan masallaci, 'yan komiti da dukkanin waɗanda suka sa hannuwansu, Allah madaukin sarki ka saka musu da alkhairi, ka sa aljanna ita ce makomanmu. Allah ka gwada muna shekara mai zuwa, ka sa muna da lahiya kuma muna raye da ƙwarin gaban.